Gimbiya Mina, littafi na biyar. Rubutawa Ummu Sulaimu, karantawa Ɗan Hamza. Godiya da yabo har kullum ga Allah Subhanahu wa ta'ala suke. Tsira da aminci da salama da sallama su ƙara tabbata da goma ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga, ƙarshen aiki, cika makin annabawa, katimul anbiya, imamul mursalin, abban Fatima Zara, mai ceton mu ranar tsayuwa, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya da waɗanda suka yi imani har zuwa ranar alkiyama. Ga mu a cikin littafin Gimbiya Mina, littafi na biyar, wadda kuma zai iya kasancewa na ƙarshe ko kuma na kusa da na ƙarshe. Zan ma dai yi ƙoƙari ya ƙare a nan ɗin kawai. Ya ƙare a biyar ba tare da mun je shida ba. Don haka Gimbiya Mina, littafi na biyar. A littafi da ya gabata da wato kashi na huɗu, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Mun kwana ne inda ya gama komai ya sauko, sandarewa ya yi ganin irin shigan da ta yi, ya yi masifar yi mata kyau, ga ƙamshin turarenta da ya ƙauraye ko'ina. Mazaunantan nan kamar za su fasa wando su fito, da shike ta baya take, ta bayan ta yake ta bashi baya ne, bata san ma ya shigo ba. Tsintar kansa ya yi da son shafa mazaunan nata. Ƙarisawa ya a hankali rungume ta ta baya, wadda ya daidai daga musuyar plantain ɗin da take a juyo ta a tsorace ta juyo inda yake shafa mazaunanta tare da kashe mata ido ɗaya. Juyo da ita ya gaba ɗaya, ya kai hannunsa kan ƙirjinta yana latsa su. Ƙara ta sake tare da cewar, don Allah yaya ka ƙyale ni, wallahi yunwa nake ji. Duk ka bi ka ƙwaƙule ni da jarabar nan taka. Sake ta yi tare da cewa, matsoraciya, ni ba zan iya zama da raguwar mace ba, ni ba na raguwar mace ba ne. Idan ba za ki iya ɗaukar buƙatata ba, to gaskiya zan ƙaro aure. A littafi da ya gabata da inda muka kwana kenan, don haka a halin yanzu cikin littafi na biyar ɗin, wanda kuma ina sa ran littafi na ƙarshe kenan, za mu ɗora daga nan inda muka tsaya. A yi sauraro lafiya. Murguɗo masa baki ɗaya tare da cewa, ka ƙaro 100 ma idan ka ga dama. Ɗaukan filas ɗin nan, filasan nan ta yi ta fice ta yi gaba abinta. Mara mata baya ya yi tare da cewar, wallahi aka ƙara murguɗo min baki, wallahi duk sai na shanye lips ɗin nan da ke bakin nan wadda yake ta ƙyalle gaba ɗayansa. Ƙara bin shi kawai ta yi a baya. Bin ta ci gaba da yi, bata tanka masa ba don ta san ƙaramin aikinsa ne. Lokacin da suka isa dining table ɗin ma, santin abincin ya rinƙa yi tare da cewar, wannan girkin jarumar matata ce, ko kuma in ce raguwar matata. Tun abin da yake yana bata haushi har ya koma bata dariya. Yinin wannan ranar da sun ya yi shi ne a gida, tana ta zuba masa shagwaɓa san ranta. Sai ka ce dama can masoya ne, ni ko cewa ne dama Mina kam ko dai son Yasir ne ya dawo kan Faisal. Haka ta yi ta zuba masa shagwaɓa da hauka, shi ko yana yi mata dariya, wani lokacin ya tsokane ta, ita kuma wani lokacin ta yi fushi, wani lokacin ta yi murmushi ko dariya. Haka suka ini cikin nishaɗi a tare da junansu, ta narke a jikinsa. Sallah ce kaɗai yake fidda shi daga gidan, yana dawowa kuma za su jone. Wanka ma a tare suke yi, ya shirya kayan shi. Da yake shi mutum ne mai matuƙar son iyalinsa ta kasance a kusa da shi. Inin wannan ranar ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Lokacin da Baba Larai ta fito ta hango motar Faisal bai fita ba, bata ma yi yunƙurin shiga falon ba, iyakacin ta falon farko da kicin. Don haka ini guda bata san Hajiya, ini guda ɗin nan bata sa Hajiya ƙarama a idanunta ba. A halin yanzu rayuwa ta ci gaba da tafiya, duniya juyi juyi, a kwana a tashi aka ce asaran mai rai, a kwana a tashi babu wuya wurin Ubangiji. A halin yanzu Mina ta saba da jarabar Faisal, yanzu in dai bata ji ta a jikin shi ba, ita kanta bata jin daɗi. A kowane lokaci tana maƙale a jikinsa, ko aiki ya tafi kewarsa ne yake damunta, ini guda suna maƙale da juna.
Idan ya fita kuwa kewa na damunta, to sai dai su makale a waya su yi ta hira a waya har sai ya dawo. Baba Larai kaɗai take ɗebe mata kewa idan baya nan, amma hankalinta yana gunsa. A halin yanzu tana ganin ba za ta iya rayuwa ba tare da yayanta ba. Shi ma a nashi ɓangaren soyayyarsa ce kaɗai ke daɗa ruruwa a zuciyarsa. A daddafe yake gama aiki ya dawo gida saboda ya saba da lallausan jikinta tare da daddaɗan muryanta. Komai take yi burge shi yake, bai da sauran fushi in yana tare da ita. In dare ya yi ma fa to dole ya sauko, don ba zai iya raba shimfiɗa da ita ba ko da sun samu saɓani. Haka ne yasa ya yi saurin saye zuciyarta ba tare da saninta ba. Haka zalika ita ma ta koya ma kanta san shi. Ko da ɓata mata rai dare na yi za ta sauko, haka za su haƙura su rungumi junansu. To yau ɗin ma Mina ne ta tashi da wani irin zazzaɓi, ga wani mugun tashin zuciya da ke damunta. Hakan ne ya sa hankalin Faisal ya mugun tashi, tuntuni ya ɗauke ta ya yi gwajin fitsari inda ya gwada ta, nan ne ya gano tana manne da gudan jininsa na wata 3 a jikinta. Amma abin da ya bashi mamaki, me yasa bai taɓa ganewa ba? Me yasa bai taɓa sanin tana ɗauke da ciki ba a matsayinsa na likita har wata 3? Ikon Allah kenan fa. Ya san dai ya ga ƙirjinta ya ƙara girma tare da mazaunanta da suka ƙara girma da cika, to amma ai cikinta yana nan a shafe kamar yadda yake. Farin ciki ne mamaye zuciyarsa, rungumar ta ya ƙara yi tare da kukan farin ciki. Allah gwanin hikima, gwanin baiwa. Ita kuwa tana bin shi da ido ne domin bata san me yasa shi farin ciki ba har da hawaye. Kan ya aune tuni ta sake yunƙurin wani amai kuma ai kuwa kan yi wani abu tuni ta wanke mai jiki da amai gaba ɗaya ta galabaita. Bai hana ta ba sai da ta gama aikin kimeta ya nufi toilet da ita. Bayan ta gama ne wanka ya mata ya dawo da ita, ya shimfiɗe ta, ya gyara wurin da ya ɓaci, ya gyara jikinsa. Jikinta babu ƙarfi saboda abin da ta ci duk ta amayar, sai wani fari da sheƙi da ta yi lokaci guda. Gashi kuma ta faɗa kaɗan, tausayinta ne ya ƙara kama shi da ƙaunanta da ke ƙara dirar masa. Sauka ya yi zuwa ƙasa ya nufi kicin, ti mai kauri ya haɗo mata da shi don ya san ba lallai ne ta iya cin komai a yanzu ba. Shagwaɓa ta rinƙa yi masa, ita ba za ta iya sha ba. Cikin sigar lallami da lallashi da ban baki ya samu ta sha har rabin kofi. Gabaki ɗaya ya rikice sai faman lallaɓa ta yake. Tawul nan ya ɗauko ya ɗora mata. Wanka ya yi mata, don hakan ya zo da doguwar riga ya zira mata. Alluran bacci ya mata tare da ya mata kiss a kumatu. Ya ja blanket ya ce mata, yi bacci maza maman yan biyu, zan ɗan fita amma zan dawo yanzu. Ya sa kai ya fice tare da ja mata ƙofa, zuciyarsa fal da farin ciki da murna, lallai su mama za su ajiye jika kenan. Bata iya ba shi amsa ba, bacci ne da ya fara fisganta, amma a ranta tana mamakin wai maman yan biyu. Me yake nufi da hakan? Ciki ne da ita ko me? Lallai buri ya biri ya kama da mutum. Yau watan ta 3 kenan rabonta da ta ga period ɗinta, amma bata taɓa tunanin hakan ba, bata taɓa damuwa ba. Larai mai aikinta ne ta ci gaba da komai. Bacci mai nauyi ne ya kwashe ta. Lokacin da ya sauka ƙasa ya tarar da Baba Larai a kicin. Gaisawa suka yi, ce, madam babu lafiya, zan fita in siyo mata magani, ki kula da ita kafin na dawo. To kawai ta amsa da shi tare da ya musu fatan Allah ya ba da lafiya. Har ta gama zirga-zirga da zarya zuwa sama ta ga tana bacci. Ai ta sauko, tausayinta take ji ganin yadda ta faɗa a ranta tana raya lallai kan Hajiya ƙarama ba lafiya. Shi yasa ta ga yau kwata-kwata bata sauko ba. A fili kuwa ta ce, Allah baki lafiya. Kicin ta koma ta ci gaba da yin abin da take. Ta haɗa musu farfesun hanta, ta haɗa mata farfesun hanta, tuwon alkama, miyar ɗanyen kuɓewa kawai ta yi mata da ya ji naman rago. Lokacin da ya dawo tarar ta ta tashi, jikinta gaba ɗaya ya yi nauyi, yanzu ba ta jin wannan tashin zuciyar ɗin, amma dai har yanzu zazzaɓin na nan. Ƙarisawa ya ɗaga ta tare da rungumar ta ya ce, mai wife, ya jikin? Kallonsa ta yi cikin yanayi na marasa lafiya ta ce, yaya me yake damuna ne? Na ga sai murmushi kake kuma bakinka ya ƙi rufuwa, kuma ɗazu na ji ka ce maman biyu. Ƙara gyara mata kwanciya ya a jikinsa tare da zura hannunsa cikin rigar ta ya shafi abin da ya fi so domin yau available suke. Kan ƙirjinta ya ɗan murza, wadda hakan ya sa ya ƙara saukar mata da kasala. Limshe idanunta ta yi tare da jin wani abin da ya mata wani irin dirar mikiya. Ganin hakan ne ya sa ya hura mata iska a kunne tare da zagaye lips ɗinta ya ce, beauty, yaushe rabon da kika al'adanki?
Idanunta ta fara buɗewa ta sauke a kan nasa. Ta ce, "Wata 3 kenan yanzu. To baki yi tunanin wani abu game da hakan ba ke?" Ta ce, "Eh, lokacin da nake gida ina iya tsallaken wata ban yi ba." Bakinsa ya kai daidai kunnen ta cikin raɗa ya ce, "To mun samu baby." Zaro ido ta yi ga baki ɗaya ta ce, "Yaya, baby kuma?" Hannu ta fara yarfewa tare da cewa, "Shi kenan, na kusan mutuwa ni. A gaskiya ka cuce ni wallahi, ka cire mini cikin nan. Na ji an ce ana shan wahala wurin haihuwa, kuma an ce har mutuwa ake yi." Cikin kwantar da murya ce, "Haba ma beauty, dirdan Allah ba za ki mutu ba, Allah zai sauke ki lafiya. Kuma ma waye ya ce miki wai da wahala? Bacin ma shan ruwa ya fi shi sauƙi." "Allah yaya?" Magana ta tana washe baki cike da jin daɗi ya ce, "Da gaske mana beauty na." Sallamar Baba Lare ce ta katse musu. Hannunsa ya zare daga riganta da sauri ya riƙe hannunta ta ce, "Ya dan Allah ka ci gaba." Zuba mata ido ya cikin mamaki, ita san ba ta so ya bar taɓa mata ƙirjin nan. Ita da ba ta so ya taɓa, amma a yau ita da kanta take buƙata ya taɓa. Bata ce da zafi ba har take ƙara mai da hannun shi. "To beauty na, bari Baba Lare ta tafi, kin ji tana mana sallama." Ta gyaɗa masa kai. Baba Lare ta zo ta tafi, kwana zan yi ina miki har ta zo ta tafi. To shikenan, ta yaka tare da kaɗa masa ido wadda ya saukar masa da wani kasala. Da ƙarfin hali ya ce, "Ki shigo." Ta shigo da kulolin abinci a hannunta, ajiyewa ta yi tare da cewa, "Sannu Hajiya ƙarama, ya jikin naki?" Ta amsa da sauƙi baba. "To Allah ya ƙara sauƙi, dama abinci na kawo miki, ki daure ki ci ko kaɗan ne." "To sannu da ƙoƙari baba." Ta miƙe ta fita. Taimaka mata ya ta kuskure baki, ya zuba mata farfesun hantan nan wanda ya fara bata, inda ta ɗan ci tuwon nan farfesun kawai ta sha kai tuwon sai an jima. Ya ci sa'a ko ta ci sosai, ya bata magani ta kwanta, bacci ya ƙara ɗaukanta. Gyara mata kwanciya ya yi, ya tattara kayan nan ya kai kicin. A falo ya zauna yana neman wayar Naja, ya yi sa'a kuwa ya same ta ta ɗauka. "Ranka ya daɗe big brother, ya anti?" "Lafiya lau, ita ce ma ba ta da lafiya. Ki gaya wa su mama sun samu jika." Wani uban tsalle ta daka tare da cewa, "Kai yaya, Allah ya kai, kai wallahi na yi murna sosai, zan yi ɗa ma. Ka yi mata sannu kafin na zo gobe." "To ki gaishe da mama." Abin da ya faɗa kenan tare da kashe waya. Inin wannan ranar da ya yi ne yana ta jinyar ta, ya ƙi zuwa ko ina, ita ko sai ƙara narkewa kawai take yi. To wannan kenan. Muna cikin littafin Gimbiya Mena, littafi na ƙarshe da yardan Allah. Dare na yi kuwa bayan ta gama wasakewa, inda ta tashi ya tayar masa da fitina. Ga zazzaɓin da yake damunta yana nan har yanzu, sai fama da shafa shi take, ta ƙi barinsa. Shi kuma ganin zazzaɓi ne yasa ya ƙyale ta. Ba ƙaramin mamaki abin ya ba wa Faisal ba, duk ta bi ta hana shi sukuni, domin Hajiya babba fa ta fara tashi sai tsalle take a wando. Cikin sarƙaƙaƙƙiyar murya ce, "Baby na." Aka salanta ta ce, "Na am yayana, me kike so?" Ya yi magana tare da shafa gefen fuskanta zuwa gashin kanta. "Ya haya, ni ma ban san me nake so ba, kawai dai na ji tsigar jikina na ta tashi ne, kuma ina so ka min abu irin na ɗazu." Ta ba shi amsa tare da kwaɓa fuskanta kamar za ta yi kuka. Hannunsa ya zura cikin rigar ta ya fara shafa ƙirjinta tare da murza kan ƙirjin nan nata. Nishi ta fara yi tare da ƙanƙame shi tana daɗa turo masa ƙirjin nan zuwa gaban shi. Ganin hakan ne ya sa shi ya raba ta da 'yar wannan rigar da ke jikin nata. Kusan minti 20 ya kai yana yi mata hakan, tana nishi tare da ƙara mimmiƙewa da bankarewa tana turo mai ƙirji, alaman ai taɓawan na ratsa ta. Daga baya ko ya canza salo, ya daɗe yana wasa da ita inda duk hannunsa ya kai. Shafa mazaunanta ya cikin wani siga na fitar hankali tare da shafo ƙasanta. Tuni ta fara maida masa da martani, wasa take masa na fitar hankali wadda ya mugun gigita shi. Nan fa shi ɗin ma ya fara kukan daɗi. Ba su samu nutsuwa ba sai wajen asuba. Albarka ya dinga zabga mata wadda bai taɓa samun gamsuwa irin na yau ba. Kallon ta yayi ga har yanzu idonta a limshe yake, a yanzu ne kawai take jin kunyarsa na mamaye ta. Kuma zuwa yanzu babu zazzaɓi ko kaɗan a jikinta. Hannu ya kai ya shafi lips ɗinta wadda ya jajir saboda tsotson da ya sha. "Baby, ina kika koyo irin wannan salon wasan ne? Kin kusa karni fa." Hannu ta sa ta rufe idanunta da ɗaya da shi.
Hannunta ɗaya kuma ta kai kan ƙirjin shi ta shafa gashin da ya lublub a kwance a ƙirjin shi, ta ce, "Kai ka koya min wannan karatun." Murmushi ya yi tare da sako hannunsa akan breast ɗinta ya ce, "Wane ne? Ai kin fi ni jaraba, kin fi ƙarfi na kai. Kina ce min jarababbe, ashe ke ce jarababbiyar." Hararansa ta yi ta miƙe ta nufi ta tare da bashi amsa, "Dan baba ne ya koya min jaraban nan ne ma." Dariya ya tare da mara mata baya, "Maman shi dai dama jarababbiya ce, kar a yi ma ɗana sharri. Tawa ce dai da ta fito fili ake faɗa, kai ɗin ne dai jarababbe." Iye, lallai baki ya buɗu. Tare suka yi wanka, suka cuɗanyi junansu, suka yi alwala, suka zo suka yi raka'atayn alfajiri kafin a salatu yayi. Washe gari gida ne ya cika. Gida ya cika. Ai kuwa Mina sai murna take domin ganin mamanta da kuma momi, har da ya Abba da ya Kabir duk sun zo, ga kuma Najama. Washe baki take ita ga yan uwanta. Inin wannan ranar da sun yi shi cikin farin ciki, sai nan nan suke da ita haka ta ini kan cinyar momi, uwa mai daɗi kenan. Komai sai dai ta yi mata. Inda suka samu keɓewa daga da Naja, sai shaƙiyanci suka dinga yi wa junansu. Naja ta ce, "Wallahi anti, ni ma auren nan zan yi, irin wannan sheƙi da ƙyalƙyalin kyau haka. Mene sirrin ne?" Mina ta ce, "Yarinya, ai wallahi aure da daɗi." Dariya Naja ta tuntsire da ita tare da cewar, "Yanzu kuma anti, ke da kika ce baki so." Duka ta kai mata a gadon baya tare da cewar, "Ke ce dai yarinya, ki tsaya aure, ke kin san daɗin ne? Ai ni a yanzu da na fasa garɗe na san wannan daɗin, ina ganin ba zan iya rayuwa ba tare da yayan nan naki ba." Dariya na ta tuntsire da shi tare da cewar, "Su anti, lallai kan an hau ta." Haka suka yi ta hiransu da shaƙiyanci har dare yayi, suka yi musu sallama suka tafi tamkar kar su rabu. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah, yau dai kam cikin Mina ya shiga watan haihuwa, gata ko babu irin wanda bata gani ba a wurin yayanta. Baya son ɓacin ranta ko kaɗan, ita ma bata son ɓacin ran shi. Soyayya suke gudanarwa cikin gaskiya da amana da kwanciyar hankali. Zuwa yanzu kowa ya saba da buƙatar ɗan uwan shi, ko da bata so za ta yi haƙuri ta biya mishi buƙata har sai ya gamsu, shi ɗin ma haka. Haka ne yasa wa ran shi daga ita babu ƙari, ta ishe shi rayuwa. Har zuwa wannan lokaci sau biyu ta taɓa zuwa gidansu da gidan mama, daga nan bata ƙara fita ba. Bikin Naja'atu ya gabato saura wata 3 da ita da ya Kabir, don haka ne yasa aka katame da shirye-shiryen biki. Ƙememe yayanta ya ki barinta ta je a yi shirye-shirye da ita, wai shi sai ta haihu tukunna, ba zai yiwu a wahalar masa da bebi ba saboda girman cikinta wadda da ƙyar take ɗaga ƙafa. Daren yau ne ta tashi da wani matsanancin ciwon mara da kuma ciwon ƙugu, ƙugunta kamar zai ɓalle. Jin ne shi ne ya farkar da yayin da ya sayar da hannu take saboda azaba. Yana ganin haka, kasancewar shi likita, ya tabbatar da naƙuda ya zo mata. Sittibanta ya sa ta a mota, kai tsaye asibiti ya nufa da ita. Ko minti 30 ba su yi ba ta sulluɓo ɗanta namiji kyakkyawa mai kama da baban shi sak. Naƙuda sai ta sake taso mata, inda ta yunƙuro mata, ba ɗauki lokaci ba ta ƙara sulluɓo ɗa mace mai kama da ita sak. Daidai lokacin ƙarfe 2n dare ne. Faisal kuwa baki ya ƙi rufuwa har ƙarfe har kukan farin ciki ya take zube ya sujada don gode wa Allah a bisa wannan baiwa da ya yi masa. Alluran bacci aka yi mata, ya kai ta ya mata ya kai ta ɗakin hutu domin hutawa. Nan ko Faisal ya fita, bai jira wayewan gari ba ya buga waya gida ya sanar da su. Murna suka yi ba kaɗan kaɗan ba tare da fatan Allah ya raya, da safe za su zo su ga jikokinsu. Wannan kenan. Washe gari tun da sanyin safiya su mama suka zo har ma da Abba. Su momi ko sai kusan 10 suka yi so asibitin ɗin. Kulawa da ta samu sosai, sai yabawa da kyan da suke yadda yara suka girman suke da girman su gwanin ban sha'awa. Su Faisal kuwa yana nan manne da matarsa, yana riƙe da ya kasa ya tsare, yana ɗauke da macen, yayin da Naja kuma tana ɗauke da namijin. Kwata-kwata sun hana kowa ɗaukan yaran nan, duk wanda ya zo sai dai ya gansu a hannunsu. Mina har mamakin kulawar da ake bata take yi gani tamkar za a mai da ita ciki. A ranta kuwa tana rayawa lallai aure da daɗi. Tun safe ake ta artabu da ita kan ta bawa baby mama, amma ta ƙi. Faisal da kanshi ya mata magana ta ƙi sauraro, wai nononta za su faɗi. Da ya fuskanci su momi hankalinsu baya wurin, suna wani magana daban, ya zura hannun shi kawai a riga ya jawo nono ya ɗora macen a kai. Ya rufe hannu ta fara yi tare da cewa, "Wallahi yayi da zafi." Leɓɓan lallaɓa ta kawai ya fara yi a hankali har ta haƙura ta ci gaba da bata nono, amma fa kan ɗin kamar zai cire dan zafi. Naja da take gefe tana kallon abin da ke faruwa, dariya take musu.
Ita kuwa gwanar taku sai harara take yi kamar idonta zai faɗo. Gwalo ta yi mata tare da cewar raguwa kawai, kwaɓa fuska ta yi tare da cewar yaya ba ka ganta ba ko? Hararan nan zai yi tare da cewar ki ƙyale ta, waye ya san irin ragwantakan da za ta yi. Ganin lafiyar ta launi yasa kawai suka yi gida aka sallame su. Yayar momi ne take kula da ita. Naja ta dawo gidan da zama sai an yi suna za ta tafi. Ranar suna yara sun ci sunan iyayen kakanninsu, wato kakan Mina da kakan Faisal. Masha Allahu la quwwata illa billah. Macen ana ce mata Ilham, namijin Aliyu sunan ana ce mishi Aslam. Ba ƙaramin taro suka yi ba, an sha suna na gani na faɗa. Mina ta ga gata da kyau, ta samu kulawa ba kaɗan ba, ta samu kaya na gani na faɗa. Mama Asabe ta kasa ta tsare domin ta san halin ɗan nan nata, bata bari ba ta yadda su keɓe da 'ya'yan kwata-kwata. Gyara take samu na musamman, gashi ita kanta tana kewar mijinta ba kaɗan ba, wani mugun sha'awa ne yake damunta, balle kuma shi uban gayyar. Idan ta je kai mishi abinci ma ba ta yadda su rabu, sai sun ɗan sha mintin nan take dawowa, don ita ma yanzu wani muguwan jaraba take ji. Ganin hakan ne yasa Baba Asabe ta ce taɓe waɗannan yara za ku karne, ana yin 40 zan bar muku gida don ba zan iya ganin wannan abin kunyan ba. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah sun cika 40 lafiya lau. Ranar da ta cika 40 baba in ta tattara ta ce aiko ba zan zauna ba, fafur tafiya za ta yi. Faisal bai damu ba, dama shi akan ƙaya yake domin haƙurinsa ya ƙare. Ganin yadda beauty ɗinsa ta yi bulbul da ita tana cika, breast ɗin nan nata sun daɗa cika, mazaunan nan sun ƙara fitowa, ga sheƙi da take. Yara ko sun yi bulbul, za ku ce ma ba wata 3 suke ba. A wurin Baba Lare suke ini in dai ba sun buƙaci nono ne ta kawo su ba. Dare ranar kuwa Baba Asabe na tafiya bai saurara mata ba sai da ya dirji matar shi kayar shi son ran shi. Wani daɗi da ya ji ta ƙara yi a ransa yake mamaki, dama haka mace take in ta haihu. A ɓangaren Mina kuwa ita ma ba a bar ta a baya ba domin gwana ce. Sun ji ta jirgi kayanta sosai son ranta domin ta ajiye duk wani kunya a gefe guda. Rayuwarsu suke gudanarwa cike da jin daɗi da farin ciki da annishuwa gwanin ban sha'awa. Haka suka ci gaba da rayuwa. Bayan wata 2 aka sha bikin Naja'atu da Kabir sun tare a gidansu da yake Gwammaja. Soyayya suke zubawa tsagwaranta tare da ƙauna. Ita ko Ilham da Aslam kuwa ƙara girma suke yi tare da wayo, wadda a yanzu sun kai watanni nawa. To alhamdulillah. Bayan shekara 10 wani family na hango babban family cike da annashuwa da farin ciki tare da albarka, inda na hango Mina ta ci uban kwalliya cikin wani material na riga da skirt, ba ƙaramin kyau suka mata ba. Tana kwance kan cinyar wani haɗaɗɗen gaye wadda ya ci uban kwalliya cikin jeans da t-shirt, wadda akalla ba zai wuce ɗan kimanin shekara 40 ba. Da alama dai Faisal ne. Wasu yara ne na hango sun rugo da gudu a guje sun faɗo kansu, Hanif da Hanifa kenan. Hanifa ya ce daɗi kaga su ya Aslam ko? Maina ta ce me suka yi muku sarakan kawo ƙara, me yayun naku suka yi muku? Kansu ba ta amsa yaran nan suka shigo a jere da gudu. Daga gani ba sai an faɗa ba, kana gani ka san Aslam ne da Ilham, kamar su ɗaya, kana gani ka san yan biyu ne. Ilham ta ce momi ƙarya fa suke, ba abin da muka musu, wai don mun ce an jima idan direba ya ɗauko mu za daga Islamiyya zai kai mu gidan kaka momi, ba za mu dawo nan ba shine fa. Faisal ne ya ce to ku sha kurumin ku, an jima da kaina zan kai ku har da momin ku, za mu je gidan antin ku na je ku ga Hashim da Nawwara shikenan. Tuni yaran nan suka cika da murna, suka wani daka uban tsalle suka rungume iyayen nan nasu. Ganin yadda suke rayuwar farin ciki ne ya burge ni, nake cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala wannan ɗan takaitaccen labari lami lafiya. To a gurguje kawai dai ba